إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu sauraronmu da bibiyanmu a daidai wannan lokaci, ina mana barka da saduwa, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan tsokaci ne nake so in gabatar, kasancewar yau 8 ga wata na Turawa. Allah cikin ikonsa ya kaddara an gama aikin ko an kammala aikin hajjin bana, musamman waɗanda suka wato yi ainihin ta'ajili, suka gaggauta, wasu kuma 'yan uwa gobe ne dai za su ƙarasa. To alhamdulillah, tunda Allah ya kaddara mu muna cikin wanda mun riga mun kammala ayyukan hajji daga yau insha Allah, sai dai shekara mai zuwa kuma idan Allah ya raya mu, idan kuma Allah ta'ala ya ba mu dama na sake maimaitawa. Abinda nake so in yi a wannan zama insha Allahu ta'ala, ina so in yi godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya zaɓe ni, ya bani dama na gabatar da aikin hajji na bana, wato sauke farali na farko a rayuwa, wanda Allah ya sani ina cikin murna ƙwaran gaske, ina cikin farin ciki ƙwaran gaske, kuma ina cikin jin daɗi ƙwaran gaske. Wannan farin ciki da murna da jin daɗi wanda baya ainihin misaltuwa. Wannan abu na farko kenan. Ina gode wa Allah, ina cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce washkuruhu, ku gode wa Allah in kuntum, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, wato ku gode wa Allah in kun kasance Allah din kuke bauta. To ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, ina yin amfani da wannan dama, ina yin godiya ta musamman ga wasu jerin bayin Allah. Mutum na farko da zan yi masa godiya ta musamman, His Excellency Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Executive Governor na jihar Kebbi. Ina roƙon Allah ta'ala da ya saka gwamna da alkhairi. Ina yin amfani da wannan dama ina yi masa godiya ta musamman akan wannan dama da aka bani na zuwa aikin hajji ƙarƙashin wannan jiha mai albarka, jihar Kebbin, Najeriya. Ina wa mai girma gwamna fatan alkhairi, ina masa godiya, ina kuma roƙon Allah ta'ala ya yi riƙo da hannunsa. Allah nake roƙo subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin mulkinsa, ya ƙara azurta shi da mashawarta na ƙwarai. Allah muke roƙo irin ayyukan da yake wa musulunci na ginawa da sabunta masallatai, na taimakon malamai da taimakon addinin musulunci ta kowace irin hanya, to muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi sabati, ya dawwamar da shi akan wannan aiki na alkhairi. Babu ko shakka, gwamnan jihar Kebbi ya zama zakara a cikin gwamnoni gaba ɗaya. Babu wata jiha da aka samu gata da kulawa da aka samu, wato da aka samu kamar wannan jiha ta Kebbi. Muna wa mai girma gwamna Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu godiya ta musamman akan yadda ya kula da alhazansa, wanda a wasu shiri da za su zo a nan gaba duka za mu taɓa yadda ya zo ya zauna cikin ma alhazan nashi, aka ci gaba da gabata da al'amura a tare da shi. Mai girma His Excellency Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna maka godiya ta musamman, musamman a madadina da iyalaina da masoyana, ina ma godiya, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Mutum na biyu da zan so in masa, uwar marayu ta jihar Kebbi kuma gimbiyar Gwandu. Babu ko shakka, ba zan gushe ba a rayuwata, ba ni kaɗai ba har da zuri'ata, muna yi mata addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala shi ne ya bani ikon zuwa aikin hajji, ya kira ni, amma to alhamdulillah, kamar yadda na yi bayani, Allah cikin ikonsa mai girma da ɗaukaka shi ne ya zaɓe ni, ya kira ni, ya bani ikon sauke farali a wannan shekara ta bana, shekara ta 1446, wato 2025 kenan. Amma babu ko shakka sila ko sanadi ita ce Her Excellency Hajiya Zainab Nasare, uwar marayu ta jihar Kebbi, sannan kuma wato wadda kasance jagora uwa wajen ayyuka na addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin saka mata da alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yashkurillah man la yashkurin nas, wanda baya gode wa mutane idan suka yi masa alkhairi, wannan ba zai gode wa Allah ba. To da wannan nake ƙara yin godiya gare ta, kuma godiya mara adadi, godiya ta musamman Her Excellency Hajiya Zainab Nasare. Allah muke roƙo ya saka maki da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarki albarka. Allah ta'ala ya ƙarfafi gwiwarki akan ɗaukan nauyin marayu da kika sa gaba kina yi, da ayyukan da'awa daban-daban, da girmama malamai, da kuma kulawa da addinin musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare ki, ya kare miki mutuncinki. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare gabanki, ya tsare bayanki, ya ainihin yi wa zuri'arki albarka. Allah muke roƙo ya saka miki da alkhairi. A madadina da iyalaina da masoyana, da wannan dama muke amfani muna yin godiya ga ita Her Excellency Hajiya Zainab Nasare akan wannan ƙoƙari da ta yi. Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Babu ko shakka zan yi amfani da wannan dama yi godiya ta musamman ga shi ciyaman na NAHCON na jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Inabo. Babu ko shakka wannan bawan Allah ba abin da za mu ce mashi sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka Alhaji Faruku Aliyu Inabo ya yi iya ƙoƙarinsa wurin tsayawa akan alhazansa, ya tsaya da kansa, ya wakilta wakilai, ya sanya idanu. Mu alhazan da muka fito daga jihar Kebbi mun kasance cikin alkhairi, amma tun daga abinci, wurin zama da dai abubuwa da ya kamata a kula. Lallai an aje ƙwarya a ainihin gurbinta. Wannan bawan Allah Alhaji Faruku Inabo, muna masa addu'a ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi akan yanda ya tsaya tsaye akan alhazai na jihar Kebbi wajen hidima ba dare ba rana. A yanzu haka da nake wannan magana, mu muna nan mun dawo gida, amma yana can ana gabatar da harkoki daban-daban na alhazai, hankalinsa ba kwance yake ba har sai ya tabbatar ya mai da alhazansa gida. So muna yin addu'a ta musamman ga shi Alhaji Faruku Aliyu Inabo, Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ta'ala muke roƙo ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi da ya lalubo wannan matashin dattijo, ya ɗora shi akan wannan kujera domin yi wa addinin musulunci da al'umma hidima. Allah ta'ala ya saka wa gwamna da alkhairi, Allah kuma ya saka wa shi ciyaman na NAHCON Alhaji Faruku Inabo. Allah muke roƙo ya saka maka da alkhairi akan yadda ka tsaya akan alhazanka. Babu ko shakka akwai babanmu, dattijanmu, Amirul Hajji na jihar Kebbi, wato mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Muhammadu Sama'ila Mera CON. Muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare gabanka, ya tsare bayanka, Allah ya yi wa zuriyarka albarka. Na ga abin mamaki a wajen wannan dattijo, a wajen wannan basarake, a wajen wannan uba, wanda insha Allahu a tare mu a ainihin darussa na gaba zan kawo mana wannan a matsayin darasin da na koya a wajen shi mai martaba Alhaji Muhammadu Sama'ila Mera. Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi, Amirul Hajji na wannan shekara ta 1446, wato shekara 2025 kenan, wanda shine ya jagoranci mahajjatan jihar Kebbi zuwa ƙasa mai tsarki. Mai martaba Alhaji Muhammadu Sama'ila Amera, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Babu ko shakka akwai 'yan uwa da dama waɗanda suka cancanta a yaba masu, musamman yadda suka yi tsaye akan al'amarin mahajjata. Ba zan manta da Alhaji Sama'ila Mabo ba. Alhaji Sama'ila Mabo ya yi rawar gani, ya tsaya tsayin daka, kuma ya yi duk abin da ake yi wajen ganin alhazai na jihar Kebbi sun samu walwala. To kai ma Alhaji Sama'ila Mabo, muna maka addu'a, muna maka fatan alkhairi a matsayinka na jikin gwamna, wanda ke tare da gwamna, waɗanda suke ba gwamna kyawawan shawarwari akan ci gaban addini da ci gaban al'umma. To muna yin addu'a ta musamman Ga Alhaji Sama'ila Mabo, Allah ta'ala muke roƙo ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai 'yan uwa da dama irin su sarkin alhazai na jihar Kebbi da dai ainihin sauran 'yan uwa wanda ba sai na ce na ambato gaba ɗaya ba. Babu ko shakka ina yin jinjina da kuma godiya ta musamman ga kwamishinoni na jihar Kebbi da suka samu halarta aikin hajjin bana, waɗanda suka saje da alhazai, suka ci gaba da yin hidima ga alhazai, wani kwamishina wurin abinci, wani kwamishina wurin masauki, haka dai ayyuka suka tsaya a tsaye wajen kula da al'ummarsu. To a dunkule, kwamishinoni na jihar Kebbi waɗanda Allah ya ba da iko suka samu halarta da ma waɗanda ba su samu halarta ba, duk muna muku ainihin fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi akan abin da kuka gabatar. Har yanzu ina amfani da wannan dama wajen yin godiya ga shugabannin kwamitoci, domin akwai kwamitin abinci, kwamitin malamai, kwamitin masu wa'azi, kwamitoci daban-daban. To musamman kwamitin malamai ƙarƙashin Alhaji Zayyano Sani, muna roƙon Allah ta'ala, ciyaman na kwamitin malamai masu wa'azi na jihar Kebbi, Alhaji Zayyano Sani, muna masa addu'a ta musamman, Allah ya saka masa da alkhairi. A wannan zama ba zan manta da malamanmu ba gaba ɗaya waɗanda suka tsaya ba dare ba rana tun daga Madina, tun daga nan gida Najeriya, tun daga gida Najeriya har tahowa Madina, har aka iso Makka, har Mina, Arafat, Muzdalifa, cikin motoci suna gabatar da wa'azi, wanda na san daga cikinsu zan iya ambaton koda mutum guda, wato babban malaminmu Sheikh Aliyu Ladda Bunza, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Kebbi, da sauran manya-manyan malamanmu na jihar Kebbi waɗanda suka yi wannan aiki ba dare ba rana. Muna muku addu'a, muna muku ainihin fatan alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Da wannan muke cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A yau ma iya cewa hajjin bana ya kammala. Ta dai ɓangaren mu Allah ya ba mu iko mun samu mun kammala, sai dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, Allah ya karɓi wannan aikin hajji da muka yi, wannan aikin hajji da muka gabatar bana, Allah ka sa ya zama hajjan mabruran. Allah ka sa ya zama hajjan mabruran. Allah ka sa ya zama hajjan mabruran. Allah ka sa ya zama hajji kubutacce karɓaɓɓe. Muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana shekara mai zuwa da ainihin shekaru masu zuwa duka. Allah muke roƙo ya ba mu ikon komawa aikin hajji. Musamman babu abin da ya fi bani sha'awa a kasancewar dama da aka bani a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri, sai aka ɗauke ni aka tsoma ni a cikin kwamitin malamai, wanda iyayena ne malamai da dama sun haife ni a cikin wannan kwamiti. Amma duk da haka aka ɗauke ni aka sanya ni a wannan kwamiti, muna ci gaba da yin faɗakarwa ga alhazai. Ba da wannan dama gare ni ba ƙaramin alkhairi ba ne, wanda wannan ya sanya min sha'awar tafiya aikin haji ko duk shekara ko lokaci bayan lokaci, ba don komi ba, don ma rabauta da irin wannan dama ta alkhairi na yin faɗakarwa ga 'yan uwa, wato alhazai wanda suke ainihin wato maniyyata. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi aikin mu, kuma Allah muke roƙo ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Addu'o'in da muka gabatar wa ita ƙasa Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a. Allah ya sani mun yi wa ƙasar mu Najeriya addu'a bakin rai bakin fama, kamar yadda muka yi wa shugaban ƙasa addu'a. Allah ka ba shugaban ƙasa nasara. Ba yadda za a yi mai wa shugabanninmu addu'a Allah ya kifar da su, wanda ba zai yiwu ba. Baya daga cikin aƙida Ahlus Sunna wal Jama'a yi wa shugaba mummuna addu'a. Duk da dai abubuwan da ake da yawa ba daɗin su ake ji ba, amma dai muna addu'a ƙasar mu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa ta mu Najeriya. Shugaban wannan ƙasa muna roƙon Allah ta'ala ka bashi nasara akan ayyukan da ya sanya a gaba na alkhairi. Waɗanda suke na kurakurai, Allah ka juyar da su su koma alkhairi, Allah ka bashi nasara. Ina so zan rufe da addu'a ta musamman. Ya Allah, ya Allah, His Excellency Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya Allah ka saka masa da alkhairi akan ayyuka da ya tasa a gaba yana yi. Babu ko shakka na yi murna da nake magana da SA na addini na jihar Kebbi, Injiniya Imrana, Allah ya saka masa alkhairi, wanda yake mun bayanin gwamna ya ba da Sama da masallaci 500 a sanya masa sola. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne a ce masallaci ɗaya bayan ɗaya sama da masallaci 500 duk a sanya musu sola, bayan an ware masallatai sama da guda 100 da aka yi musu renovation, aka mai da su na zamani, banda sabbi da ake ginawa. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannayensa zuwa ga ayyukan alkhairi, Allah ya tsare shi daga ainihin sharrin makiya da waɗanda suke ainihin masu hasada. Wannan aiki da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi na yi wa musulunci hidima da yi wa al'umma hidima, abin da za mu roƙa masa Allah shine muna roƙa masa Allah ya bashi sabati, Allah ya dawwamar da shi, ya tabbatar da shi akan wannan aiki. Allah muke roƙo ya ƙara mai kyawun zuciya, ya bashi dama da iko na yin ayyukan alkhairi. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi da ainihin mai tallafa masa, uwar marayu ta jihar Kebbi, Her Excellency Hajiya Zainab Nasare. Muna muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.